Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen duk duniya, muna kowa fatan alheri. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah, tabarakallah, masha Allah, bismillah. Barkamu da wannan rana ta Alhamis, 21 ga wata na Shawwal, hijira daga Makka zuwa Madina ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Muna kowa fatan alheri. Muna gani irin saƙoƙunan addu'o'inku da kuke mana akan wannan karatu da muke yi, da fatan kowa yana amfana. Mun ji daɗi kuma. Mun ji daɗi. A satin nan mun sami kiraye-kiraye, assignment ɗin da muka bayar mutane sun fita sosai. Wani an ɗan gyara mai kaɗan, wani kuma bai iya ba ma gabaki an fitan mai, wani kuma ya iya sak. To haka muke so. Duk abin da aka fitar a yi ƙoƙari, in dai har an yi misali akan wani, ko da ba a kama sunanka ƙuru-ƙuru ba, to za ka gane abin da ake magana. Za mu ci gaba akan abin da ya shafi karatu na ƙarini. Mun yi wannan shine karatu na uku. In Allah ya taimake mu mun gama, haka muke fata. In bai mu gama ba, to a ƙara bibiyan mu da insha Allah. Mun faɗo yadda ake matsalar inna ƙarini, matsalar da yake bai wa ɗan adam. Sannan muka zo muka bayani akan ya ake gane ƙarininka, wani suna ne da shi. Sannan muka gane ta wacce hanya aka yi gane ƙarini ma tukunna, me ake haɗawa, duk muka faɗi wannan. Muka fita in aka haɗa, muka ce kowa ya cire sunansa, ya cire 28 takwas, wato sunansa in ya haɗa duka. In baka biyo mu karatun farko ba, ka zo ka bibiya. In ba gane ba, in baka bibiyo karatun farko ba, wannan ba za a gane ba. Muka ce kowa ya cire sunansa da sunan mahaifinsa da sunan mahaifiyarsa. Abin da ya samu wannan shine sunan ƙarini, sai ka zo ka bashi, ko dai ka haɗe shi. Ina da amfani ka san sunan, amma ko da baka san sunan ba, ba matsala ba ne in dai ka san adadin. Amma ka san sunan wannan ba matsala ba ne, saboda nan gaba akwai a cikin ayyukan da za mu ringa faɗawa nan gaba, mu ce ka haɗa da sunan ƙarininka, sunan yawa. To don haka kowa zai riƙe, kuma za mu in hali yayi za mu faɗi yaya ake haɗa sunan ma tukunna a cikin waɗannan harufa. Sannan muka ce a cire bakwai bakwai, wato a cire manzila, a cire harafin da ya ragu, wato lamba da ta ragu, wanne harafi ne yake ɗauka, duk kun gane. Sannan wanne a cire da bakwai bakwai, wanne tauraro ne yake raguwa, idan ɗaya ne kamar haka haka, nan ma kun gane, kowa ya gane wannan. Sannan muka ce abu na gaba kuma, wacce rana ce manzila take aiki, nan kowa ma ya gane manzilar. Misali in akwai ta a kusa, in ba ta kusa, haka dai wannan kowa ya riga ya gane. To wannan da haka za mu ɗora akan cewa daga nan kuma sai menene? Sai ismullahi azim, kamar sunan Allah mai girma wanne yake ɗauke da wannan abin da ka ciccire wannan ƙarinin. Yau za mu faɗi sunan Allah da mutum zai karanta kuma da adadin da za ka karanta. Sannan za mu faɗi turaruka, in Allah ya ba mu dama, turaruka na taurarin nan guda bakwai. Turaruku ne wanda mutum zai je haɗa da kansa, ba wani mai wahala a ciki. A ƙasar Hausa dai, ko Kamaru, ko Chadi, ko Nijar, ko ina ne ma, duka akwai wa'annan abubuwan, ba su da wahala. Turare ne na taurari in Allah da haka kusan yau bashin abu biyu zuwa uku aka biyo mu, za mu faɗa. Da farko dai, bayan an gama cirewa turarukan wa'annan taurari, turarukan taurarin nan guda bakwai, idan ka gama cire bakwai bakwai ɗinka, idan Zuhal ne ya ragu, to turaren da za ka yi aiki da shi, idan ka ji na ruwa ne, idan ka ji na ruwa ne, sai a shafa a jikin tufafi lokacin da za a yi wannan aikin zama kenan. In ka ji na hayaƙi ne, sai a yi hayaƙi a wajen, ba a jikinka ba, a wajen da za a yi wannan aiki da izinin Allah. Wannan bai wuce in mintuna ba ka gama. Idan na ruwa da na hayaƙi ka samu, ka shafa ɗaya, kai hayaƙi da ɗaya. Da ka ga turarukan na taurari, wa'annan su ne turarukan taurari guda bakwai. Wa'annan su ne turarukan taurari da muke da su guda bakwai. Sai ka tsaya ka ji. Idan Zuhal ne ya rage maka, za ka samu turaren al'ul, ina nan a kasuwa, turaren al'ul, ko kuma turaren lubban zakar, ko kuma turaren za'afaran. Lubban zakar kowa sani na gari ne. Idan shi Allah sa kaɗai ka samu baka samu shauran ba, alhamdulillah, za ka iya aiki da shi. Idan al'ul ka samu baka samu shauran ba, za ka yi aiki da shi. Idan za'afaran ka samu baka samu shauran ba, za ka yi aiki da shi. A cikin guda ukun nan, in ɗaya ka samu, ka yi aiki da shi. In biyu ka samu, ka yi aiki da shi. In ukun ka samu duka, ka yi aiki da shi. Turaren mushtari shine sandal da ƙaran albarka. Kana zuwa za ka ce a baka sandal, ko na gari ko na ruwa.
ma'ana ko na itace ko ma na me. Sai ƙaran albarka, ɗibul barkata kenan. Ko ka samu guda biyun ko kuma ka samu ɗaya kai aiki da shi. Idan murika ce, turare ne na gida, ga nan kanumfari ne wannan da ake daka yaji da shi ɗin, shi ɗin ne dai wannan kanumfarin na wajen 'yan koli, guda ɗaya ne tak. Idan murika ce, turaren a awar da za ka yi wannan aikin, turaren sandal, wato ainihin kanumfari kawai za ka samu a dandaka shi, sai a hayaƙi a wajen. Idan shamsu ne kuma, ambar da kuma ƙaran farar ƙaya, farar ƙayar da ka sani dai ta daji wacce ake tawada ita a cikin tsangaya, to ƙaranta ƙaro, in baka san ƙaro baka tambaya ka ji, to wannan ƙaran zaka samu, magani ne. Sai kuma sai hudar dabino, ƙaran farar ƙaya da hudar dabino da kuma ambar. A cikin ukun nan idan biyu ka samu yayi, in ɗaya ka samu yayi, in ukun ka samu duka yayi. Sai turaren zuhara, shine turaren miski, farin miski. Turaren zuhara shine turaren farin miski. Sai alimu, alimun nan dai da ake zubawa a cikin ruwan nan wannan. Sannan jan kajiji, shi ma yana wajen yan koli. Ko ka same su duka, ko ka samu biyu, ko ka samu ɗaya, kai aiki da shi. Sannan udarat, akwai jawi, ko kuma a ce jawul ko jawi, duk ɗaya ne, da kuma al'ul. Al'ul da jawi ko jawul duk ɗaya ne, kai aiki da shi shi ma. Sannan sai kafur, kafur shine kamar kenan, kamar turaren kafur da kuma musɗaki, kafur da musɗaki da kuma ƙaran kargo, kafur, musɗaki, ƙaran kargo. Wa'annan su ne turaren kamar. Idan kamar ne rage ma, ko ka samu ɗaya ko biyu ko uku. To kaga kenan wa'annan turaraka kenan. Sannan sai mu je abin da ya shafi a gurguje, ba lokaci, sai sunayen Allah wa'annan harufa. Kowa ya gane, idan harafin alifi ne, harafin ba ne, ma'ana ya rage maka lamba 20 ne, kaga kaulasan ne. Lamba 23 ne, kaga wane ne ka ɗauka. Lamba 10 ne ya ce, lamba 3 ne jin ƙarami ne, lamba 9 ne ɗamul hannu, haka dai ka gane. To kowane ne ma, ga sunayen Allah na wanda za a karanta kuma da adadin su insha Allah. Dama shi ake bi mun bashi. Idan harafin alifi ne ya rage maka, kowane sunan Allah kuma yana ɗauke da Allahu ƙarshensa, dole ne sai an sa ismul jalala. A haka tsarin ya zo. Kuma wa'annan karatuttuka da muke kawo muku insha Allahu, wanda yake so akwai littattafai, ba littafi ɗaya ba za ka haɗa, kai ka haɗa littattafai aƙalla wajen guda huɗu. Wannan ma manyan maluma ne suka yi bayani akan wannan a wannan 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 abu da izinin Allah. Sannan alifi, in alif ne ya ragu, ma'ana idan ɗaya ne, kaga harafin alifi ne, za a karanta ya ahadu, ya abadiyu, ya Allahu, ya Allahu, ya ahadu, ya abadiyu, ya Allahu. Idan harafin alifi ne ya rage, adadin nawa? 1111 idan alif ne ya rage. Idan harafin ba ka samu, ya basiru, ya badi'u, ya Allahu, 222 shine adadin. Idan jin ƙarami ka samu, ya jami'u, ya jawadu, ya Allahu, adadin 333 idan jin ƙarami ne da kai kenan. Idan dal ka samu, harafin dal ka samu, mana idan lamba 4 ce ya rage a gare ka, kaga harafin dal ne. To harafin dal yana ɗauke da ya dafi'u, ya dayyanu, ya Allahu, adadinsa 444 da mata kenan idan dal ne ya rage maka, wannan za a karanta. Idan ha babba ne ya rage maka, za a karanta ya hadi, ya huwa, ya ilahu, ya hadi, ya huwa, ya Allahu, ya hadi, ya huwa, ya Allahu, adadin 555 hanaci kenan. Idan wau ne ya ragu a cikin harafinka, za a karanta ya Wahabu, ya warisu, ya aha, ya Wahabu, ya warisu, sannan ya wahidu, ya Allahu, guda huɗu ne. Ya Wahabu, ya warisu, ya wahidu, ya Allahu, adadin 666. Idan zaira ce ta rage maka, bakwai kenan, ya zakiyu ya Allahu, ya zakiyu ya Allahu, 777. Idan haƙarmi ne ya rage maka a cikin sunanka, lamba 8 kenan ko? Ya hakimu, ya halimu, ya Allahu, adadin 888. Idan ɗamula hannu ya rage maka, ya ɗayyibu, ya Allahu, adadin 999. Idan ya ara ne, Ya rage maka, mana idan 10 ne ya rage maka, kaga harafin ya kenan. Za a kanta ya hayyu ya Allahu, adadin nawa? 1111, ya ara kenan. Idan kaulasan ne ya rage maka, za a karanta ya kafi ya Allahu. Idan lanjaye ne ya rage maka, ya laɗifu ya Allahu. Idan munjaye ne ya rage maka, ya maliku ya muhyi ya Allahu, shine wurdinka. Idan nu'ara ce ta rage maka, ya nafi'u ya nuru ya Allahu. Idan sun ara ne ya rage maka, ya sami'u ya salamu ya Allahu. Idan an baki ne ya rage maka, ya alimu ya Allahu. Idan face ta rage maka, ya fatahu ya Allahu. Idan sadi ne ya rage maka, ya samadu ya saburu ya Allahu. Idan ƙaumin ruwa ne ya rage, ya ƙaharu ya ƙayyumu ya Allahu. Idan race ta rage maka a cikin harufan sunanka, ya razaƙu ya rahmanu ya rahimu ya Allahu. Idan shin mai ruwa ce, ya shakuru ya shahidu ya Allahu. Idan ta ce, ya tawwabu ya Allahu. Idan ca ce, ya la ilaha illallah, ma'ana kalmar shahada kenan, la ilaha illallah. Idan ka ƙarami ne rage, ya khaliqu ya Allahu. Idan zaira ce ya rage, idan zal ne ya rage, sai karanta ya dhul jalali wal ikram ya Allahu. Idan radi ne ya rage, sai a karanta ya daru ya Allahu. Idan zamul hannu ne, ya zahiru ya Allahu. Idan gambaki ne, ya gafuru ya ganiyu ya Allahu. Wannan shine ake karantawa. Da fatan kowa ya fahimci abin da muke magana akai. Ka san adadinka, ba he mun sake maka bayani ba, ka san adadinka. To wannan shine lissafi. Sannan muka ce za mu yi misali da sunan mace domin dai kowa ya ƙara ganiya. Muna yin abun ne jama'a ba don kowa ba, ba don kowa ba, don kowa ya gane. Ba don inda ba don kowa yana ganiya ba, da ma za mu ringa karatun ba, amma tunda ana fahimta za mu ringa ɗauko abubuwa masu ƙarfin gasken Allah da. Misali mu ɗauki sunan mace, mace ce sunanta Maryam. Maryam mahaifiyarta Aisha, mahaifinta Ali. Maryam 290, kowa ya sani 290 na Maryam. A Aisha 376, Aliyu 110, in ka haɗa zai baka 776 wannan adadin. To Maryam ce take wannan, ce take so ta fitar da nata. To misali a wannan sunan kaga mun samu guda uku. Ya sunan ƙarini za mu zo in lokaci ya yi za mu fitar muku ya ake fitarwa da a cikin wa'annan harufan. In bai ba kuma masu mahimmancin mun yau, in mutum ya gane manzilarsa kawai zai fara aiki ne. A yau in dai ka gama jin karatun yau, in dai manzilarka tana kusa kusa, za ka fara aiki ne kawai. Shauran sunan ƙarini da sauran ƙarin bayani idan lokaci ya yi zami, in bai lokaci ba ranar ita za mu zo da cikakken bayani akai. Amma ko iya karatun yau mutum ya ɗauka ya tafi da shi, aka je aka yi, mutum zai ci gaba da aikinsa. Sunan ƙarini ba an bata sunan ake ba tukunna. Yawwa, muka fitar da wannan adadin. In muka cire 28 takwas a wannan sunan, a ragowar zai bamu a ainihin 20 ne ya rage. 20 yana da harafin kaulasan. Sai mu ce to Maryam harafinta harafin kaulasan ne, gashi a harafin kaulasan ne. Kaula ma'ana 20 ne ya rage, harafinta harafin kaulasan. Manzilarta, wace manzila ce take ɗauke da harafin kaulasan? Ita ce Harsan. Harsan, Harsan, Harsan shine yake ɗauke da harafin kaulasan. Ita Harsan ɗin nan sai mu zo kuma in muka cire bakwai bakwai a wannan sunan, me zai bamu? Zai bamu shida. Shida tauraron mushtari ne, shida ne yake ragewa, shida kuma mushtari zai baka. Mushtari zai baka. Shi mushtarin nan, yauwa, to sai me kuma? Sai mu zo to sai mu gani mun samu harafi, mun sami manzila Harsan, mun samu lamba shida. Lamba shida shine mushtari. To wannan mushtari a wato ainihin a sai mu gani wacce wa wannan harafin kaulasan ɗin adadinta wanne wurdi za ta karanta ita wannan baiwa Allah. Sai mu ga kaulasan yana gidan biyu ne, za ta karanta Bakara 222. Wanne sunan Allah? Sai mu duba mu gani wanne sunan Allah ne yake ɗauke da kaulasan. In ka duba jadawalin za ka gani wanne sunan Allah ne yake ɗauke da kaulasan. Shine sunan Allah da yake ɗauke da kaulasan, a gashi nan, a sunan Allah ne yake ɗauke da kaulasan. Sai ka duba ka gani. To sai ta karanta adadin kaulasan shine ya kafi ya Allahu. Wurdinta ya kafi ya Allahu, ya kafi Kafi da Allahu ko ya kafi ya Allahu shine wurdinta, adadin 222. Manzalan Harsan wace rana ce take aiki? Za ta zo, ina jin akalla insha Allahu ranar Asabar 7 ga watan 11 na Musulunci, 7 ga watan Zulƙida kenan da zai zo, ranar manzilar za ta fara aiki. Shi kuma mushtarin a wannan rana Asabar kenan ko? To in ka ce Zuhal shi zai fara aiki ƙarfe 6 da 'yan mintuna kamar da kwata zuwa 7 da kwata. Sannan sai mushtari zai fara aiki ƙarfe 7 da kwata zuwa 8 da kwata. Kaga dai an samu awa ɗaya kenan. Baiwa Allah nan in ta ji, ma'ana in aka ce mai mace ce mai suna Maryam, har adad mahaifiyarta Aisha, sunan mahaifiyarta Aliyu, 110 kenan Ali. To adadinta 776. Manzilarta ita ce, wato in aka cire 28 takwas, 20 ne yake ragewa. 20 harafin kaulasan ne yake ɗauke da shi. Kaulasan kuma yana ɗauke da manzilar Harsan. Sannan in ka zo ka cire wannan da shida shida zai baka tauraron mushtari. In ka cire wannan da bakwai bakwai zai baka shida tauraron mushtari. Mushtari wannan sunan Allah ne yake ɗauke da wannan harafi, shine ya kafi ya Allahu. Adadinsa nawa? 222. Mushtari fa wace manzila ce take aiki? Za ta zo ranar 7 ga watan 11 bana kenan, nan da kusan sati nawa kenan, biyu za a ce ko uku? Eh, sati biyu kenan ko uku za a ce, ga nan dai. To nan da sati 2 kenan. To sai ta zo ta karanta wannan a wannan awa din. Kuma wani turare ne nata? Sai a duba gani, tunda mushtari ne za a ce sandal ko? Sandal shine turaren mushtari, shine sandal. To kaga za a ce to wannan baiwa Allah sandal ko kuma ƙaran albarka, sai a samu sai a haƙi da shi. To wallahi jama'a, ba a rantsuwa domin mutum ya yarda, amma ba mutumin da zai zo ya bi wannan hanyar ya ci wannan wahalar, ka gama cin wannan wahalar ka ce za ka tashi a banza, kai dai in baka yi ba, ko kuma in baka iya ba, kuma in baka iya ba ka kuskura wajen sa sunan nan, a nan ake samun matsala. Sunanka, sunan mahaifinka da sunan mahaifiyarka, a nan ake samun rikici. Wannan duk mutum zai iya gane wannan bayanan, amma a wajen sunan nan, a nan ne matsala take. Matukar in baka iya rubuta sunan nan ba daidai, ka rage wani harafi ɗaya, lissafin ka canza. In ka ƙara harafi ɗaya, lissafin ka canza. Don haka in baka iya ba, ko iya sunan ne da sunanka, sunan mahaifiyarka da mahaifinka da waye, ka ce a fitan maka, wani malami ya fitan maka. To in dai aka yi wannan, Allah da za a samu abin da ake buƙata. To wannan hanya ake bi. Yanzu ɗan ƙarin bayani da za mu yi a ranar ita yau shine kamar wannan sunan a cikin nan, wanne ina za a tsinto a zo a tashi sunan wannan arwahun. Ina tunanin ɗan ƙarin bayani da za mu ɗan yi dai ba wani mai yawa ba ne, amma a haka ni da hannun kowa ma zai iya gane da izinin Allah. Da haka kowa ya ɗauka wannan shine aikin alheri. Aikin shari ba za mu faɗe shi ba. Akwai aikin mugunta, wannan in mutum ka saki ya san wannan, duk mutumin da ka saki ya san wa'annan naka kuma ya san hanyar mugunta, to wallahi tallahi ka kaɗe kawai, kai taka kawai ta ƙare. Da haka wannan hanyar ba za mu taɓa koyar da ita ba ko da wasa. Kuma kan wani ya kira mu ya ce mu koya mai wannan hanyar, ba za mu koya mai ba. Wannan hanya alheri ce. In kana yi, me zai ringa taimakawa? Zai ringa taimaka maka ne akan hanyar alheri. Duk wani abu da ka gani da muka faɗa, kaso kashi 80 a cikin 'yan shaye-shaye, wannan aljanin ƙarini ne yake an giza su akan wannan aikin dawa, bushewar zuciya, sata, neman mata, zinace-zinace, wani mummunan aiki, shaye-shaye, hasada, musamman ma hasada, ƙeta, waye waye, wannan duk mafi yawanci kaso 70 a cikin 100 wannan ƙarinin ne yake sa su wannan aikin. Idan kai ko da lafiya lau kake, ko da kai mai bin Allah ne, wallahi tallahi ƙasa da yi uku, kafin ka yi uku, in Allah da sai ka gane abin da kake gani. Ka gani abin ba wani mai wahala ba ne. Kafin ka yi uku sai Allah ya nusan da kai, Allah ya dora ka akan saiti. In dai sai dai kuma jifa daban, layin sihiri daban, wannan daban. Amma in dai wannan shaidani ne na ɓangaren ƙarini, to ƙarya ne. In Allah ya yarda ya zo ya samu nasara akan ka, ko a ina yake ma ba zai iya samu nasara akan ka ban Allah ya yarda. Kuma ka gama da shi. In kai wannan da niyyar zai ɗori akan saiti. Aka ce annabi kai ma kana da shi, ya ce eh, shi ma ina da shi, amma kuma ya musulunta. To kai ma in Allah ya yarda naka zai musulunta, ko bai zama irin na annabi ba, amma naka kai ma zai musulunta, sai ya daina sa ka kana yin mummunan abu. Aka ce innan nafsa la'ammaratun bisu'i. Eh, akwai nafsin lawama, zuciyar ƙarini kenan. Zuciya ba guda ɗaya bace. Akwai nafsin lawama, zuciya mai nadama, Zuciyar da ƙarini yake zuwa cuɗe ta, ma'ana sai ka yi aikin abu sannan sai kai a wannan. Idan zuciyarka ta wanku, ta wanku, ta wanku, ta wanku, ta wanku, sai ya zama zuciya nafsul mutma'inna, ma'ana zuciya wacce take natsatsiya. Da su da nafsun la'amaratin bisu'i ƙarini ne wannan. Nafsul lawama ita ma wannan ƙarini ne. Amma nafsul mutma'inna, insha Allah, wannan zuciya ce wacce take ƙarini ya daina baka wani mummunan aiki, sai dai aikin alheri. To wannan ita ce zuciya kenan. Da haka zuciyarka insha Allah sai ta zama nafsul mutma'inna, sai ka daina kokonto akan wasu abubuwa, wai Allah ma yana karɓar buƙata kuwa yana duk, sai ka daina, sai ka koma na Allah. Duk inda kake wallahi sai ka zama na kirki, kuma sai ka dinga yin abubuwanka ba wani kokonto a cikin su, kuma za ka harkokinka hatana samun buɗi. Wallahi dan wannan abubuwan akwai abun da za mu zo muku nan gaba, da kanka za ka ringa kanka, wato abubuwan da za ka ringa samun buɗi. Wannan ma hanyar samun buɗi ce. Amma shaiɗanin da suke zuwa su raya maka, a shaiɗanu ya ida kumul faƙara, waye ida kumul faƙara? Ƙarini ne fa, shine yake muku alƙawarin talauci. In kayi ne zaka ba da 1000, sai ya ce ba da ₦50, ai in ka ba da 1000 zaka talauce. To wannan da haka insha Allah wannan hanyar za mu ta kawo muku manya-manyan abubuwa, ku riƙe ta, ku riƙe ta, ku riƙe ta, ku riƙe ta, ku riƙe ta. Akwai abin da baya canzawa: sunanka da sunan mahaifinka da sunan mahaifiyarka, wannan adadin da ka fitar baya canzawa. Manzilar da ka fitar sunanta ba ta canzawa. Harafin da ka fitar baya canzawa. Turaren da aka fitar maka baya canzawa. Me yake canzawa a ciki? Ranar kawai. Zai iya kasancewa wannan watan in ka yi aiki ran Talata, ƙila wani watan Litinin ne. Wannan aiki in ka yi aiki na sa'a ta farko, ƙila wannan ta uku ne, wannan ta huɗu ne. To shine kawai ke ɗan canzawa. Don haka kowa ya riƙe, da izinin Allah za mu ci gaba sati mai zuwa. Wassalamu alaikum warahmatullah.